Lokaci. To, kamar yadda kuke gani, za mu ɗan yi nuni ko bayani akan yadda ake gane coins. Yana da kyau yadda ake ɗan binciken ko kuma shi developer ɗin ma. Yauwa, a farko dai abin da zan fara yi, bari in fara bincika coins ɗin. Duk da dai coins ɗin da za mu yi bincike a kansa wato babba ne, amma ko ƙarami ne, abin da ya kamata kenan ka yi. Bari mu fara muyi haka, sai mu ce light, yauwa, Litecoin misali, Litecoin misali, sai mu ce bari mu bashi, sai mu ce token kuma again don mu samu proper answer. Yauwa, to yauwa, to gashi nan CoinMarketCap ne suka fara kawo mana. To, a nan wajen ga price ɗinsa a nan CoinMarketCap. To, mu daga cikin bayanan ba iya price ɗin muke so ba. Bari mu zo nan, bari mu zo nan, bari mu zo nan, sai mu fara dubawa. Yauwa, bari mu to sai mu ce show more. Yauwa, a show more ɗin nan, to bari mu je can ƙasa. To, me total supply ɗin Litecoin? Maximum supply ɗinsa dai miliyan 34 ne. Total supply ɗinsa kuma miliyan 80, sorry, miliyan 84 maximum supply. Total supply miliyan 84 gaba ɗaya aka sako shi kenan. Amma circulating miliyan 70 ne yanzu. To, bari mu je mu duba mu gani. To, ga nan all time low yaushe ne kuma? Shekara 8. Tsohon coins ne dama Litecoin. A shekara 8 ɗin nan nawa ne ya taɓa zuwa? Yauwa, nawa ne ya all time low ɗinsa? All time low ɗinsa $1, $1. Kun ga holders sun gama yin kuɗi gaskiya. To, nawa ne all time high? All time high ɗinsa kuma $412. All time high ɗinsa $412. Yauwa, to a nan sai mu ƙara zuwa sai muyi haka. Yauwa, sai mu duba wannan. Yauwa, rank shine na 21. Sannan market dominance ɗinsa gashi nan 0.38. Yauwa, akwai bayanai masu kyau a nan, ga market cap ɗinsa, ga fully diluted market cap ɗinsa nan. To yauwa, to duk ba wannan ba. Wane ne ya yi shi? Me amfaninsa? Don me aka ƙirƙire shi? Sai muyi haka. Yauwa, yauwa, to sai muyi haka. Sai mu tura, sai mu tura, sai mu tura, sai mu tura. Yauwa, LTC price data, sai mu ce read more. Yauwa, read more ɗin nan sai muyi haka. Sannan what is Litecoin? To, ga bayanin sa nan a nan. Yauwa, ga bayani nan, ga bayani nan duka. Sannan who are the founder of Litecoin? Eh, wane ne founder ɗin shi ma? To, ga bayanin sa nan, Charlie Lee ne. Kusan shi wannan duk kasuwar crypto ba mai reputation ɗinsa. Ya san me yake yi. Eh, to ga bayani nan, ga bayani nan, ga bayani nan. Sannan kuma ga wani bayani nan, what makes Litecoin unique? Shi ma ga bayani nan, sai ka bi a hankali, sai an yi karatu gaskiya. Yauwa, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Duka wannan bayanai ne. Duka gashi nan, gashi nan, gashi nan. To a nan bayan ka gama karantawa, to Charlie Lee ɗin sai kai haka. Ina yake, ina yake, ina yake? Tunda an gaya ma. Yauwa, yauwa, gashi nan, gashi nan. Sai kai haka, sai kai highlighting ya sunansa haka. Sai kai copying. Sai ka ƙara dawowa nan kan search abun nan, sai kai pasting ɗinsa haka. Yauwa, amma sai kai haka Wikipedia. Yauwa, to yanzu kuma shi muke nema. Charlie Lee Wikipedia, waye shi ma? Kun ga farko ma computer scientist. Yauwa, kun gani? Yauwa, ga ɓangaren karatunsa nan, ga early life ɗinsa nan. Yauwa, da inda aka haife shi gashi nan, a Cote d'Ivoire aka haife shi. Gashi nan computer scientist ne, ga career ɗinsa nan shi kuma. Irin ya yi aiki a su Google haka. Ya san me yake sosai, yana writing code sosai sosai. Don gashi nan kamar yadda suke faɗa, daga cikin aikin da yawa kamfanin Google har writing code yayi na Chrome OS. So operating system na Chrome, wannan device ɗin Chrome. Masani ne yanda ya kamata. Sannan ga bayaninsa, ya bar a 2013 ya bar Google, ya fara working a Coinbase, babbar exchange ɗin nan dai ta America.
Sannan daga baya kuma ya zo yayi coins ɗinsa, inda kuma har yanzu yana yi musu abubuwa da yawa. To kun ga wannan masani ne, ba wanda zai wasa ba ne kusan duk abin da zai yi. To wannan yanzu in za a ce ya sake yin wani coins, to baka da matsala da shi, kuma ko wannan Litecoin ɗin maybe ya masa tanadi. To kaɗan daga cikin hanyoyi da ake bi wajen gano coins da kuma developer kenan. Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a. Sai an jima a wani shirin na gaba. Sai a yi mana liking, subscribing da sharing don ƙarin bunƙasa tashar. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Mun gode.